Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. في آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Wannan ɗaki wato Ka'aba, ɗakin Allah wanda aka kafawa mutane farkon gini a duniya, wanda kuma shine farkon ginin ibada a duniyar ɗin, domin tun daga farkon ginin shimfiɗa ƙasa akwai alamar Ka'aba inda za a yi ta. Kuma lokacin da Allah ya gina Adam ya turo mala'iku su zo su gina mana ɗaki inda mu in mun yi laifi za mu zo mu roƙi Allah gafara, Allah ya mana, kamar yadda su lokacin da Allah ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa suka ba da shawara suka koma ba su ji daɗi ba suka koma Baitul Ma'mur suna ɗawafi. To mu ma in mun yi abin da ba shi da kyau mu zo mu yi ɗawafi a wannan ɗaki ai mana gafara. Shine Ubangiji yake cewa fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wannan ɗaki akwai ayoyin Allah bayyanannu a wannan ɗaki, musamman maqamu Ibrahim, dutsen da Annabi Ibrahim ya ajiye lokacin da ginin Ka'aba ya yi tsawo, yana gini ɗansa yana miƙa masa, to da ginin ya yi tsawo sai ya ɗauko dutse wanda ya ƙara tsawonsa da shi, to da ya taka dutsen sai ƙafarsa ta lume a cikin dutsen sai ya zama kamar ya taka taɓo ne. Har yanzu in ka je ka leƙa aka nuna maka dutsen, za ga inda ƙafafuwansa guda biyu suka lume a cikin dutsen kamar ya taka taɓo, ga yatsunsa ga dunduniyarsa. Wannan ya ishi kowane mutum aya, ayoyi bayyanannu a fili. Wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga wannan ɗaki ko wannan harami ko wannan wuri kana ya zama aminan amintacce duniya da lahira. Wanda ya shiga ciki da niyyar ibada dai in ya je lahira, dama alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji in Allah ya karɓa babu sakamako sai aljanna. Sannan kuma a duniya a cikin haramin Makka da mutum zai gamu da wanda ya kashe ubansa ba zai iya masa komai ba sai dai ya fita, sai ya fita ake masa hukunci. Amma cikin wannan wurin dai to ba za a taba shi ba. Ko da yake fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Ash-sharul haramu bish-sharil harami wal hurumatu qisas. Wa man yatadi alaykum fa'tadu alayhi misli ma tadi alaykum wattaqullaha wa almanna. Wato in mutum ya kashe mutum a ciki to za a kama shi a fidda shi waje a yi sakayya. Fa in qataluukum faqtuluhum. Fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga cikin wannan wuri, wannan daki ko wannan harami, kana aminan, ya zama ya amince. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Ubangiji ya riga ya wajabtawa mutane su hajin ɗakin nan nasa, man istata ilayhi sabila, amma wanda ya samu iko. Alan nasi Akan musulmi, tun da yake an hana kafirai shiga wurin, to alan nasi ɗin nan, wato al'amul muradu bihil khusus ne, amun urida bihil khusus, domin da Yahudu da Nasara da arna dukansu mutane ne. Walillahi alan nasi hajjul baiti man istada ilayhi sabilan, wato ya wajabta wa haji akan musulmi wanda ya samu iko. Wa man kafara, duk wanda ya samu iko, ya samu lafiya, ya samu guzuri, ya samu hanya, ya ƙi zuwa ya haji, shikenan wannan ya soke rukuni ɗaya daga cikin arkanul Islami guda biyar. Duk wanda ya soke rukuni daga cikin arkanul Islami guda biyar kuwa ya zama kafiri. Fa man kafara, duk wanda ya kafirce, fa inna Allah, sani Allah, ghaniyun anil alamin, ya wadata ga barin halittarsa duk gabaki ɗaya ma balle mutum ɗaya, ko sama da ƙasa gabaki ɗayansu Allah baya bukatan komai a wurinsu wanda za su ƙara masa a cikin mulkinsa, balle mutum ɗaya ya ƙi zuwa hajji. Zuwa hajji wajibi ne akan wanda ya samu iko, wato baligi, mai hankali, ɗa wanda ya samu hanya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara samun ikon da cewa azzadu war rahila, wato in mutum ya samu abin hawa, in ya samu guzuri wanda zai baro gida da wanda zai tafi da shi, to haji ya wajaba a kansa. Amma Imam Malik ya ce idan mutum sana'arsa kullum tare da mutane take, misalin mutum ne mai wanzamci, ko a gida ma wanzamci ne sana'arsa, to ya iya tafiya haka ɗin nan yana yin wanzamcin har ya je ya dawo. Amma dai abin da aka ambata cewa sai mutum yana da abin hawa, yana da guzuri, wannan shine wajabcin haji. An ce wannan ayar ta riga ayar Baƙara mai cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wannan ita ce farkon ayar da ta nuna cewa haji wajibi ne akan musulmi wanda ya samu iko, namiji da mace, ɗa amma banda bawa, bawa kan sai ya ‘yantu haji ke wajaba a kansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ‘yan Adam, ya ce ya halicce mu ne don mu bauta masa, kuma ya kira mu don mu bauta masa, amma kuma ya san ba mu da ƙarfi yadda za mu san inda yake balle mu bauta masa. Abu ko wanda ya sa ka aiki sai ka san inda yake kai masa yadda yake so. Ubangiji ya fi ƙarfin a san a ido ya san inda Allah yake, ko kunne ya san inda Allah yake, ko hanci ya san inda Allah yake, ko baki ko hannu ya san inda Allah yake, duk Ubangiji ya wuce nan. To Allah da ikonsa sai ya tara dukkan jikunan musulmi akan wannan jiki ginanne na Ka'aba. Kowane musulmi in zai ibada ya fuskanci wannan jiki, wato ginin nan. In ka fuskance shi da izinin Allah, ka fuskanci Allah. Ba shi ne Allah ɗin ba, amma in ka fuskance shi da umarnin Allah, ka fuskanci Allah. Kamar yadda Allah ce mala'iku su yi wa Adamu sujada, ba Adamu suka yi wa sujada ba, bin umarni shi suka yi wa sujada. To dukkan musulmi inda muke, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, duk inda muke sai mu tara jikunan mu, mu dubi wannan jiki, mu fuskance shi, mu bauta wa Allah. Kaga Allah ya tara jikunan dukkan musulmi kenan kansu haɗa kai da wannan Ka'aba su bauta wa Allah ta wajenta. Ko ina Allah yana nan. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda ka fuskanta, amma ga inda ya nuna za a yi masa sallah. To da jikkuna suka samu inda suka kama, sai aka bar zuciya tana yawo, domin kana sallah ma wani lokaci zuciya takan tafi wani wuri. To in ba kama zuciya ba, an dai kama jiki, an tsara jikkuna zuwa ga Ka'aba, hankali ya kwanta. To amma jiki, zuciya ba nuna mata inda za ta kama ba. Ita kuma sai aka kira ta aka ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Ku kuma zuciyoyi ga Ka'abar ku nan, Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu shine Ka'abar ku, ku zuciyoyi, ko yaushe a same ku kuna dawafi a zatin Muhammadu, saboda soyayya, kar ku manta da shi, ku bi sunnarsa, ku so shi, ku taimake shi, ku fi son sa akan rayuwarku. Shine Ka'abar ku ta ibadan Allah ta zuciya, alayhi salatu wassalam. Shikenan an gama da zuciyoyi, sai hankula suna yawo, hankali shi kuma yana yawo. Da hankali yana yawo, Sai ya ji an ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, duk abin da Allah zai baku na arzikin duniya da na lahira a sama yake. Ruwa yake kawo abinci naku da na dabbobi, aljanna tana sama ne. Shikenan sai aka ce musu arrahmanu alal arshi stawe, sai aka daga hannu sama aka ga kaman Allah yana ta can ne, nan kuma hankali ne aka daure shi jikin al'arshi, amma al'arshi ba shine wurin zaman Allah ba, zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shine Allah ba, Ka'aba ba shine wurin zaman Allah ba. Allah shi, akwai hadisin da yake cewa inna Allah itajaba anil uquli kama tajaba anil absar fa innal mala'a al a'la yatlubunahu kama tatlubuna. Yadda Allah ya ɓuya gabarin ido ya ganshi, haka ma ya ɓuya gabarin hankali ya san inda yake. Yadda ku a ƙasa kuke neman Allah, haka ma mala'iku suna can sama suna neman sa. Shi Ubangiji ya wadatu gabarin wuri ko zamani. Yadda Allah ya tsara mana kenan, jikunan mu su zama suna bautawa Allah su fuskanci Ka'aba, zuciyoyin mu su bautawa Allah su fuskanci zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In za mu yi addu'a mu fuskanci sama wajen al'arshi. Walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Qul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. Har yanzu dai Allah yana bin ahlul kitabin nan yana kiransu lima, dan mene takfuruna bi ayati Allah, kuke kafircewa ayoyin Allah, ga su a fili, ga su a fili, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga Alqur'ani, ga Ka'aba, ga maqama Ibrahim. Ku zo mana ku wanke girman ku, girman ku ya ƙaru. Dan me kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allah yana gani yana sane da abin da kuke aikatawa.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. Kul gaya musu ya Rasulullah, ka kira su dai a jawo hankalin malamai. Haba malamai, kun fi kowa sanin Allah, dan me kuke yin haka ne malamai? Ya ahlal kitabi lima tasudduna man amana an sabilillahi, dan me kuke tsarewa mutane muminai, ku tsare musu hanyar Allah, ku ce ƙarya ne ba nan ne hanya ba, ƙarya ne bata ne, ƙarya ne bata ne, kuna raba mutane da hanyar Allah. Wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi wa man yu'rid an zikri rabbih naslukhu azaban sa'ada. Dan me kuke tsare mutane kuke raba su da hanyar Allah mana mana tabghunaha wajen kuka mai da wai hanyar Allah din ta gaskiyar wa ita ce karkatacciyar hanya. Duk wanda ya bi hanyar Muhammadu ya bata, ko duk wanda ya bi ɗariƙan waliyai ya bata, alhali ko ita ce hanya mustaqimiya, ga sunanta a Qur'ani. Dan me kuke yin haka? Tabghuna wajen wa antum shuhada, alhali ko kun riga kun san abubuwan nan duk gaskiya ne, don saboda tsoron tafiyan girman ku da kwaɗayi ƴan kuɗi da kuma kwaɗayin samun yardan abokai shine kawai yasa kuke ƙin hanyar kuma kuke hana mutane bin hanyar. Wa antum shuhada, ku yi dai. Wa man la bi ghafilin amma ta'malun, Allah yana ganin abin da kuke ko ba zai bar ku ba, ba zai bari ba, zai kama ku.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. A lokacin da su Yahudawan Madina suka tadda hankalin Lansaru ya haɗu, wato Ausu da Khazraj, Larabawan Madina, Ƙabilun Larabawa ne guda biyu, asalin Ausu da Khazraj uba ɗaya suke, ubansu ɗaya ne, wa da ƙani ne, shi Ausu din da Khazraj. To suna zaune a wurin sai suka hayayyafa, wannan ƙabilar ƴaƴan Ausu ne, wannan ƙabilar ƴaƴan Khazraju ne. Sai gaba ta shiga tsakaninsu, suka yi shekara 120 suna yaƙi da junansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 54, sai yana da shekara 51 ya fara gamuwa da su a filin Arfa, ya isar da aikan Allah, ya samu mutum guda shida, guda bakwai suka musulunta a hannunsa. Suka ce masa, mu ɗin nan daga Yasriba muke. Ya ce, ni ma uwata ‘yar garin ce, Yasriba ɗin, ku zauna mu yi zance. Ya gaya musu aikansa, suka dubi juna, sai suka ce, Allah ya sa dai kai ne malamanmu Yahudawa suke gaya mana wanda zai bayyana su haɗa kai da shi. To mu alhamdulillahi tunda mun ganka mun yi imani da kai, muna fata Allah ya haɗa kan ƙabilunmu, mu haɗe mu zama abu ɗaya saboda mu taimake ka. Amma in ƙabilunmu sun yi sulhu an haɗu an zama abu ɗaya, kai kam shi kenan ka ji daɗi ka samu mataimaka. Kuma sai Allah ya yarda da haka ɗin nan, sai suka zauna lafiya, aka sake musu suna, su ne Lansaru. Shekara ta biyu waɗansu suka zo aka sake samun nasara. Shekara ta uku suka zo fiye da 80 suka zo suka kulle yarjejeniya, manzo Allah ya kaure koma gare su yana da shekara 53. To ganin suna zaman lafiya sun daina yaƙi ɗin nan sun zama abu ɗaya, sai abun ya baiwa Yahudu haushi, sai suka zo suka tuna musu gabar da take tsakaninsu na yaƙi, musamman yaƙin Bu'as, wanda shine ƙarshen yaƙin da suka yi da junansu. A ya zuga su, ya zuga su har rai ya ɓaci, nan da nan sai suka tashi suna ce, as-silaha, as-silaha, kowa ya ɗauko makaminsa, kowa ya ɗauko makaminsa. Aka je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya Rasulullah, ai Ausu da Khazraj suna faɗa, suna kiran maza a kawo makami. Manzon Allah sai ya ɗauko fadansa gaba ɗaya, aka zo wajen sai ce, ya ce, adawal jahiliyyati wa ana baina azhurikum, adawal jahiliyyati, yanzu magana ne irin na jahiliya za ku rinka yi, gani da raina ina cikin ku, bayan Allah ya yi muku alheri. Suka yi ta kuka, suka rungumi junansu, suka tuba. To shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhallazina amanu in tudi'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku mu'minai, kar ku yadda da maganan makiya kafirai. Wallahi in kuna yadda da maganan waɗannan kafirai, wato kashin makiyan kenan, fariqan na wajen kafirai din, min allazina utul kitaba yaruddukum, za su maishe ku kafirina kafirai, ba'da imanikum, bayan imaninku. Kar ku yadda da maganar su.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد مستقيم. Allah ya ce, ai abun mamaki ne ma a ce ga ku ga annabi, kawai wani banza ya zo ya zuga ku ya mai da ku kafirai. Ai abun mamaki ne ma. Wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku kafirce bayan Allah ya yi muku ni'ima, ya ba ku musulunci, ga annabi a wurinku, ga ayoyi suna sauka a wurinku? Lima kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi, kullum ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, ga kuma manzonsa yana cikin ku. Kuma cewa wa fikum rasuluhu ɗin nan, ya ayyuhallazina amanu in tudi'u fariqan minal ladzina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi fikum rasuluhu ɗin nan, ba wai zamanin annabi kadai ba, kullum ma haka ne. Ta yaya musulmi ana karanta maka Qur'ani kawai ka yadda da maganan wani banza, ka saki Alqur'ani ka ɗauki maganan banzan? Kuma ga annabi yana tare da kai in dai kana son sa, domin annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, almar'u ma'a man ahabba. In dai kace baya tare da kai to baka son sa ne, da kana son sa kam yana tare da kai. Ta yaya ana karanta muku Alqur'ani kullum kuna ji, ga annabi yana tare da ku, Sannan ko wani banza ya ce ku bar hanya ku koma hanyarsa, wannan abun mamaki ne in ji Allah. Wa kaifa takfuruna wa antum tutli alaikum ayatullah fikum rasulu. Cewa annabi yana tare da mu ɗin nan wani abu ne na jin daɗi kullum, almar'u ma'a man ahabba. Wani sahabi ya zuba annabi ido, yana kallo, yana kallo. Manzo Allah in ya juya sai ya ga dai yana kallo bai daina ba, ce ya kai lafiya? Ce barni ya rasulullah in kalle ka more, in mun je lahira ina zan ganka kana cikin darajojinka, ina inda nake. Yace almar'u ma man ahabba, ai mutum bai rabuwa da masoyinsa. Sahabbai suka ce mun ji daɗin da mu taɓa jin irinsa ba, yanzu duk inda muke muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam har lahira, alhamdulillah. To a cikin wannan sura Ali Imrana ya ce muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ana karanta mana Qur'ani, kuma haka din ne. Yaushe aka yanzu ma Qur'ani ake karanta mana, ko muna tare da annabi tunda muna son sa. Ta yaya za mu bar maganar Allah da annabi mu bi maganar wani banza? To, a cikin suratul hujurati ma ya ce, wa'lamu anna fikum Rasulallahi, kar ku sake fa ku mu'minai, ku san fa annabi yana tare da ku, yana cikin ku fa. Hakika annabi yana cikin mu, almar'u ma'a man ahabba, duk wanda yake son annabi yana tare da shi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka dai, Allah ya kiyaye, yanzu da zaka samu wani malami, ka same shi da wani aikin da ba shi da kyau, sai ka ce a'a yaya malam, sai ce shedan, ashe yana tare da shedan kenan ko? To ya shedan kullum yana ofishin sa yana tare da mutanensa, annabi zai bar ofishin sa ya koma wani wuri? Annabi ma yana nan tare da mutanensa, kamar yadda shedan yana can tare da mutanensa. Almar'u ma'a man ahabba. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Albishirinku, duk mutumin da ya riko da igiyar Allah, ita ce musulunci, ita ce alqur'ani, ita ce la ilaha illallah, duk wanda ya riko da wannan igiya, wannan mutum faqad hudiya, haƙiƙa an shirye shi ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar nan ta annabawa da Allah yake cewa hadainahum ila siratin mustaqim.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقيته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقيته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya ku muminai, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar jin tsoron Allah, bi an yushkara wala yukfar, bi an yuzkara wala yunsa, bi an yuta'a wala yu'sa. Malamai suka ce menene fassaran wannan a ji tsoron Allah matukan jin tsoron Allah? Suka ce ai tai masa zikiri ba mantuwa, kuma ai masa biyayya ba sabawa, kuma a gode masa kar a butulce masa. Wannan shine haqqa tuqati. To da yayi nauyi sai aka kawo fattaqullaha mastada'tu wasma'u wa adi'u, ku ji tsoron Allah wato gurgudun ikon ku, ku dai ku ji ku bi, haqqa tuqatihi. Wala tamutunna, kada ku mutu a cikin kowane abu illa wa antum muslimun, sai a cikin halin kuna musulmi. Kar ku yadda wani ya raba ku da musuluncin ku kamun mutuwa. Kar ku yadda ya zama daga yanzu har zuwa mutuwa kuna cikin musulunci. Kar wani ya zuga ku ya raba ku da musuluncin ku, don zai ba ku wani girma, ko don zai ba ku wani kuɗi, ko don zai muku wani abu ya raba ka da musuluncinka. Kar ka yadda, ka riƙe musuluncinka da kyau. Khamsu salawatinka, istighfarinka da salatin annabi da la ilaha illallah, kada ka rabu da su, da malamanka, jagororinka, wattabi sabila man anaba ilayya, kar ka yadda wani ya raba ka da hanyar Allah. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu cikin wani abu in ba musulunci ba, ku mutu kuna musulmi.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النير فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النير فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. يا قوم مني واعتصموا بحبل الله جميعا, ku taru ku kankame wa igiyar Allah, ku riƙe ta gaba ɗaya, ku zama jama'a ɗaya cikin musulunci. Udkhulu fi salmi kaffa, sannan ku riko da musuluncin gabaki ɗaya, ku zama abu ɗaya. Wala tafarraqu, kada ku yadda ku rarraba. Kun ji dai mun kissanta muku labarin Yahudu da Nasara, kada ku yadda abin da ya same su ya same ku. Bayan ina ce ku ne mutanen kirki, ku ne mutanen kirki, kar ku yadda mu koma mu ɓata in sake muku suna bisa lismul fusuqu ba'da imani. Bayan ina ce muku mu'minai ku mai da kanku fasikai, kar ku yadda. Kuna jin dai bani Isra'ila ina yabon su, wa anni faddaltukum alal alamin, wa anni faddaltukum alal alamin, aka kuma na ce duribat alaihim zillatu wal maskana lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya ku jama'an musulmi, wa tasimu, ku riko bihablillahi da igiyar Allah, ita ce musulunci, ita ce alqur'ani, ita ce la ilaha illallah, jami'an gaba ɗayan ku. Wala tafarraqu, kada ku yadda ku rabu, wato hazu idan ta aini kenan, wala tatafarraqu ka shafe ɗaya. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, in kuntumu a'da'an, da can kamun musulunci ya zo fa, kuntumu a'da'an, kun zame abokan gaba da juna ku Ausu da Khazraju. In kuntum a'da'an fa Allahu baina qulubikum, sannan Ubangiji ya hada zuciyoyinku kuka zama masoya juna. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwanan, fa asbahatum, sai kuka wayi gari kun zama ikhwanan, ƴan uwan juna, masoyan juna, bi ni'matihi, saboda ni'imar Allah wanda ya hada zuciyoyinku. واذكروا نعمة الله عليكم وإذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Kamun annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, ku sani fa kuna kan gabar wutan jahannama ne, saura kaɗan ku faɗa. Annabi ya zo ya fisgo ku ya kai ku bakin aljanna. Fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ya ku mu'minai, kamar yadda aka yi wannan bayani haka za a ci gaba da yi muku bayanin ayoyin Allah la'allakum tahtaduna. Wataƙila in kun ji wannan wa'azi za ku shirya, ba za ku yi hali irin na Yahudu da hali irin na Nasara ba, ba za ku yi haka ba. Saboda akwai hadisin da yake cewa alqabru awwalu manzilin min manazilil akhirah, fa idza kana khairan fama ba'dahu khairun min, wa idza kana sharran fama ba'dahu sharrun min. Alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin nar. Yace mai tafiya lahira farkon masaukinsa kabari, idan kabarin sannan yayi kyau to abin da zai zo bayansa ya fi shi kyau, in kabarin nan yayi muni abin da zai biyo bayan wannan ya fi muni, a'udhu billahi. Yace shi kabari fa ko ya zama dausayi ne na aljanna, kana cikin dausayin aljanna kana jiran tashin kiyama. Wato kamar misalin ka zo masauki ne a ajiye ka a sitrum, ana shirya maka inda zaka koma. To duk yadda sitrum din yake, to inda za a kai kan haka yake. In ka ga talabijin, ka ga waɗansu abubuwan alatu a sitrum din, ka san ɗakin da za a kai kama akwai alatu. In ku abu ya ɓaci, inda za a fara ajiye ka gadrum ne. To yadda gadrum ɗin nan yake da muni, to in an fidda kai gadrum din wani wuri za a kai ka wanda yafi wannan muni, don gadrum ba a aiki, amma an kai ka can za a haɗa maka da aiki a rana. To saboda haka ya ce kabari in yayi kyau, rawdatun min riyadil janna, wato dausayi ne irin dausayin aljanna. In ko yayi muni, hufratun min hufarin nar, wani rami ne na wuta wanda yake haɗe da kabarin har cikin wuta, yana kawo maka abin da yake a cikin wuta. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Amin.
Mu haɗa kai don Allah don annabi jama'a. Kullum muna karanta ayan nan muna fassarawa, kullum ana karanta mana muna fassarawa. Dan kannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Wanda muka ba su iko a bayan ƙasa, to.
To lalle su tsaya su yi umurni, su tsai da sallah da farko, sannan su tsai da zakka, sannan su yi umurni da kyakkyawa, su hana mummuna. To su ne waɗanda suke masu ƙarfi, masu hanawa da hannu, malamai masu hanawa da baki. To sauran wanda baya da iko kuma sai dai ya ƙi abin da zuciyarsa. Shi su malamai su ne Allah ya ɗora musu nauyin al'umma, su ne magada annabawa. To amma abubuwan sun zama yadda suka zama. Ainihin babban karatu a cikin musulunci shine wanda muke yanzu ɗin nan, tafsirin Alƙur'ani. Tafsirin Alƙur'ani ba don tafiyan manya ba, irin mu ba mu isa mu yi tafsirin Alƙur'ani ba, sai dai malamai. Domin tafsirin Alƙur'ani wani abu ne muhimmi wanda ba kamarsa a cikin musulunci. Abinda malamai suke so, mai tafsirin Alƙur'ani sai yana da fannoni kamar guda 14 za a ji tafsirinsa, a ji daɗinsa. Da farko dai ya zama mahaddacin Ƙur'ani, na biyu ya zama mahaddacin hadisi, na uku ya zama ya san tafsiri ne, yana duba tafsiran malamai, ya san tafsiri. Na huɗu ya san furu'a, ya karanta furu'a saboda ya san ahkamu, hukunce hukunce. Na biyar ya san tasawuf, domin saboda wani abu in wani kogi ya zo gabansa yana da abin da zai masa gada, idan wani dutse ya zo ya tare shi yana da abin fasa shi, yana da abin huda shi in yana da tasawuf. Amma in ba tasawuf, in ka tadda kogi baka da abin yin gada, domin abin da yake hannunka cebur ne da diga da kwano, zaka iya yin ba za ka iya yin gada da wannan ba, kuma za ka huda dutse ka rarake shi a wuce ba, kuma za ka iya fasa shi ba, don baka da kayan aiki in baka da tasawuf. Abin da ke hannunka iyakanka diga da cebur da kwanon sarki. To dole ne na shida ya zama mutum ya san lugar Larabawa, na bakwai ya san nahawu li'irabi, na takwas ya san usulul dini, na tara ya san usulul fiqhi, wato na 10 ya san fannin balaga, na 11 ya san asbabun nuzuli, na 12 ya san nasikh da mansukh, na 13 ya san tarihi, na 14 ya san siyar. To in ya haɗa waɗannan, to duk inda ya yi tafsiri za a ji daɗin tafsirin. Amma in ba shi da wannan kayan aiki, tafsiri a wurinsa to ya yi ne dai kamar yadda muke yanzu ɗin nan, wanda ba kayan aikin ba su isa ba. To idan mutum ya zama haka, to lalle a ƙa'idar musulunci duk wanda bai kai shi ba dole ya sallama masa. Kamar yadda ka san sojoji, kowa yana ganin rank na kowa, idan ya ga wanda zai sara masa ba zai jayayya da shi ba, to haka musulunci ya ajiye. In ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisi, ka san furu'a, ka san waɗannan fannoni waɗansu, to wanda bai san su ba fa ba zai jayayya da kai ba, ba zai jayayya da kai ba. Kuma haka yake a ka'idan ma ilimin boko. An taɓa yin haka a jami'ar Ahmadu Bello nan shekarun da suka wuce, wani mai iko kanwar matarsa ta faɗi a jarrabawa na dokta, sai mai ikon ya gaya farfesan lokaci ce lalle a sa ta ci. Sai hukumar jami'a suka ce an kore ta gaba ɗaya jami'ar don ba fannin sa ba ne.
Subhanallah.
An kore ta gaba ɗaya jami'ar don ba fannin sa ba ne. Mutum baya magana cikin fannin da ba nasa ba. To haka abin yake. To amma yanzu an zo wani lokaci in an ɗauki yaro an je an yi wata 6 da shi, ya saki gemu, ya yi rawani, sunansa mai tafsiri.
Allahu akbar.
Ba zai iya karantar da komai ba, amma mun sunansa mai tafsiri. Ya aka iya? Kuma maganan da ya faɗa sai ce maka Allah ne ya faɗa, ya ka iya? Kai kuma jahili ne, an ce maka Allah ne ya faɗa, ya ka iya? To amma ya kamata mutane su sa hankali su lura mana. Shi tafsirin kuma in ya zo zai yi hawa 12 ne, hawa 12. Za a samu malamai wanda suke da waɗannan fannoni subject ɗin da na faɗa, su zo su yi tafsiri, ba su daidaita ba, amma kuma kowa da gaskiyarsa. Hawa 12. Na farko ya zama tafsiri da Alƙur'ani, wato Ƙur'ani ka ɗauko aya ka fassara aya da shi, shine na farko. Ka ɗauko ayan Ƙur'ani ka fassara ayan Ƙur'ani da shi, don in ka haddace ba wuya, kowace aya ka kama akwai ƴar uwarta mai fassara ta wuri kaza. Tafsiri number 1 kenan na farko. Na biyu, fassara Ƙur'ani da hadisi. Na uku, fassara Ƙur'ani da yadda annabi ya fassara, domin wani abu yakan damu sahabbai su je annabi ya fassara musu cewa inna shirka la zulmun azim, shi ake nufi da wancan aya ta cikin suratul An'am.
Na huɗu, a samu tafsirin ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun. Na biyar, a samu tafsiri daga Abdullahi ibn Abbas. Na shida, a samu tafsiri daga ar-rasikhuna fil ilm. Na bakwai, a samu tafsiri daga har zuwa 12. Domin yadda za su zo su yi khilafa din, na farko abin da ke kawo khilafa tsakanin mai tafsiri da mai tafsiri, wannan ya iya, wannan ya iya, me ya kawo jayayya? Abin da ya kawo jayayya wa ikhtilaful qira'at. Wannan ya fassara da wannan qira'a, wannan ko ya fassara da wannan qira'a. Saboda haka kowa da gaskiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzila alqur'anu ala sab'ati ahruf. Na biyu, ikhtilaful i'rabi. Li'irabi ya saba, wannan ya karanta famsahu bi wujuhikum wa arjulikum, wannan ya karanta bi wujuhikum wa arjulakum. Kaga fassara na saba kenan, wanke fiska, wancan kuma shafan kafa. Haka kuma na uku, idan luga ta saba, Larabawan kaza suna fassara wannan luga da kaza, wannan suna fassara da kaza, kaga kowa sai ya fassara nasa daban, sai ya zama kamar yadda sunan bera daban a Kano, sunan bera daban a Sokoto. In an faɗi na Sokoto a Kano sai a ce kai mugun baki, amma kuma duk Hausa ne. To shine bambancin ikhtilaful lugha. Wato sannan na huɗu, a samu ikhtilafur ruwati, wato masu hadisi, wannan ya rawaito annabi ya ce kaza, wannan ya ce annabi ya ce kaza, sun zo sun saba, ko a wannan ya zama sahihi, wannan ya zama da'ifi. To wannan ma abin duba ne, malamai za su saba akan wannan, kowa zai ɗauki hanyarsa. Na biyar, wato alhaqiqatu wal majaz, wannan ya fassara da haqiqa, wannan ya fassara da majazi. Wato haqiqa da majazi, kamar yadda na yi magana kwanan baya, in an ce ka ba da goro, to kaga in goron daurin aure ne ko goron suna, haqiqa kenan, amma in goron rashawa ne to majazi kenan. To in an ce goro dai zai ɗauki suna duka guda biyu, to in an fassara da wannan kowa da hanyar da ya ɗauka. Na shida, wato inda malamai suke rabuwa har yanzu, al-idmar wal istiqlal. Wannan aya akwai sauran maganan da za a kaddara, in ba haka bata cika ba, sai arun za su ƙarya kuke yi, Allah ne za a yi masa ciko tukun magana ta fito, kamar cewa fa za ta daharna fatuna min hazu amarakumullah, fa za ta daharna, wato fa za dahurna wa tadahharna. In an bi babu istiqlali, inda istiqlali ne ba izmari, to mace in jininta ya yanke ko bata yi wanka ba sai a kwana da ita, domin haka ayar ta ce.
Na'am.
Fa za ta daharna fatuna min amarakumullah. To amma sai an ce iza dahurna, sai jini ya yanke, ko ta yi wanka ba ta yi wanka ba sai jini ya yanke, iza dahurna wa tadahharna, idmarul istiqlal kenan. Sannan na bakwai, wanda yake kawo khilafa tsakanin malaman tafsiri kuma kowa goni din ne, ana duban wannan zai ce wannan aya mansukhiya ce, wannan zai ce a'a muhkama ce, to nan za a yi jayayya. Na takwas, wannan zai ce wannan aya tana da takdimi da ta'khiri, wato wani ya ce a jere take, misali inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mudahhiruka min allazina kafaru, a ce karatun a jere yake, mutuwar ce da farko kamun daukewa zuwa sama. Wani ce akwai takdimi da ta'khiri, daukewa din ne yake zuwa kamun mutuwa. Sannan na tara, a ce wannan kalima za'ida ce, wani ce a ba za'ida ba ce. To haka za a kora har guda 12. Sannan sai a ɗauko murajjihat, da me za a rinjayar da cewa wane ne ya ci a cikin wannan, cewa an ce kowa gaskiyarsa, to wane ne ya fi gaskiya? To sai ce wanda ya fassara da Alqur'ani, wanda ya fassara da hadisi, wanda ya fassara da maganar. Haka abin yake, abin ba mai sauƙi ba ne. Zamanin ne ya kawo haka, in ba don zamani ba irin mu isa mu zama mai tafsiri ba. Masu tafsiri malamai ne, ba irin mu ba.
Akramakallah.
La'allakum tahtadun. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, lalle ne a samu jama'a daga cikin ku, wata al'umma, yad'una ila alkhairi, masu kira su yi wa'azi, domin sai ka san mai kyau din kai kira zuwa ga mai kyau, sai ka san mummunan kake kira a bar mummuna. Wanda yake kira a bar istighfari, a bar salatin annabi, a bar la ilaha illallah, a bar bin hanyar dariku. Don Allah, wannan ya kira zuwa sharri ko ya kira zuwa alheri? Me ya kawo? Jahilci, bai sani ba, bai sani ba ne. Da ya sani da ba zai haka ba. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, dariqar waliyai, wa allahu istaqamu ala tariqati al-asqainahum ma'an ghadaqan li nafsihim fi wa man yurid an zikri rabbi, zikrin shine dariqa, sannan ka ce kar ayi, Allah ya hana kai.
Baka san ilimi ba, shi yasa kai shiga wannan. To sai mutum ya san mummunan, sai ya san kyakkyawa, wato shine malami din, sannan a bashi. Domin in mutum bai, kamar yadda ka san fa gwamnati ba ta bari mutum ya tuka mota sai ya nuna takardar wani kwalfaye na matukin mota, ya yarda VIO ya duba shi tukun a bashi daman. To haka wa'azi yake da tafsiri, ba a barin mutum ya yi su sai ya samu shaida wajen waɗanda suka iya sun ce ya iya, amma iyakansa kaza, bai wuce nan kaza ba. Kamar yadda ka san fiɗa, mutum ba zai fiɗa ba, ya ilimin likita ba zai fiɗa ba don saboda ya karanta boko, ya karanta littattafan fiɗa, ba zai sayo kayan fiɗa a kemis ya zo ya faɗa mutane da fiɗa ba, sai ya bi doktoci, ya zama qualified doctor, sun jarraba shi, sun tabbatar, sun ba shi takardu a hannu sannan ya fiɗa. In ba haka ba duk mutumin ya kashe zai biya. Amma ka san likita don mutum ya mutu a hannunsa ba zai biya ba, ko a duniya ko a lahira, sana'arsa ne. To haka addini yake. Yanzu da aka bar shi ya zama abun wasa, malaman ma zagin su ake yi, waliyan ma zagin su ake, balle malamai, saboda wasa da addini. Allah ya kiyaye. Don Allah a gyara wannan, tunda yake an ce lalle ai umurni da kyakkyawa a hana mummuna. Wallahi a gyara wannan shine umurni da kyakkyawa, a daina wannan shine a hana mummuna. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wala takunu
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم. Ya ku muminai, kada ku yadda ku zama kamar Yahudu da Nasara. Ibn Mas'udin da Abu Huraira sun rawaci hadisai wanda ma'anarsu haka: iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, وافترقت النصارى إلى 72 فرقة، وستفترق أمتي إلى ثلاث وفرقة كلها في النار التي أنا عليه وأصحابي اليوم. Yahudu suna kan addinin Annabi Musa daidai. Bayan Annabi Musa, kamun Annabi Isa ya bayyana, sai da suka rarraba hanyar su ta addini ta zama hanya 71. Sannan Nasara a zamanin Annabi Isa alaihi salam suna riƙe da hanyar su daidai guda ɗaya tak, amma kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayyana sai da suka mai da addinin Yesu ɗin nan 72. Yace ni ma a ƙarshen zamani addini na mutane sai sun mai da addinin kashi 72, 73, kuma dukkan 73 ɗin nan in dai ba waɗanda Allah ya musu gafara ba duk wuta za su tafi, sai dai ɗaya ne tak zai je aljanna. Aka ce wace irin ɗaya kenan? Ce waɗanda suke abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Shin annabi yana istighfari da shi da sahabbansa ko baya yi?
Kullum safi.
Yana yin salati da shi da sahabbansa ko ba sa yi? Yana yin la ilaha da shi da sahabbansa ko ba sa yi? Suna kafirta junansu? Suna zagin annabawa? Suna zagin bayin Allah? Suna zagin iyayensu?
Abadan.
Suna ce siyasa ta fi sallah? Suna ce jefa ƙuri'a fi zuwa haji? Suna ce jefa ƙuri'a fi kuma salawati? Suna faɗin manyan kaba'iru? To wahiyar lati ana alaihi wa ashabil yau. To sai abin ya zama tun zamanin Annabi ɗin sallallahu alaihi bayan sa kaɗan da ya ƙaura sai aka samu jama'u suka soma rabuwa, aka fara samun Shi'a. Ma'anan Shi'a mutane waɗanda suke ran da aka zaɓi Abubakar sai waɗansu koma waje ɗaya suka ja na Ali suka koma gidansa da matarsa suka ce ba mu yadda ba, duk wanda aka zaɓa in ba kai ba mu yadda ba.
Allahu akbar.
To shi Sayyidina Abubakar bai da iko ya zo wajen Sayyidina Ali tare da matarsa ga abin da yake damun su na bakin ciki na rasuwan mai gida kuma yi wani abu. To abun sai ya zauna haka dai. Aka zauna tsakani har ma aka yi zuga aka ce to ya kamata Abbas da Aliyu da Fadima su je wajen Abubakar, ko ba za a ba da mulki ba ma dai a ba da dukiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Su gada. Suka faɗa masa sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'ashul anbiya la nurasu ma tarakna fa sadaqa. Mu annaba ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Sai Fadima ta ce baka ji maganar daidai ba, wa wari Sulaimanu Dawuda Suleiman ya gaji Dawuda.
Allahu akbar.
Ka ce annaba ba a gadon su, sai ce ai Dawuda yana da ƴaƴa wajen 19, amma ba ambaci kowa ba sai Suleiman, saboda ya gaji annabci ne da manzanci da ayyukan babansa, shi yasa aka ambace shi. Ke ma yanzu ta miji ce ke da kin gaji annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai aka zauna wata 6 ana cikin wannan damuwa. Bangaren Sayyidina Ali daban da shi da Banu Hashim da Fadima, ɓangaren Abubakar daban da sauran sahabbai. To cikin wata 6 sai Allah ya yi mata rasuwa ita Fadima. Dama annabi ya gaya mata ita ce farkon wanda za ta rasu bayansa. To da ta rasu sai Sayyidina Ali ya je ya samu Abubakar. Aham, Sayyidina Ali ya ce a kira min Abubakar cikin fadarsa, a kira min Abubakar. Sai aka je a kira Abubakar. Sahabbai suka ce karkaje, karkaje, ce wallahi zan je, karkaje, wallahi zan je.
Allahu.
Ya je ya durƙusa gaban Sayyidina Ali, ya ce abin da ya sa ban maka mubaya'a ba cikin wannan tsawon lokaci duka, saboda abin da ka sani, mutane suna ce mu ne muka fi cancanta da wannan lamari, kuma kaza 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 kaza. Ya ce gaskiyarka, gaskiyarka, duk abin da Ali ya faɗa Sayyidina Abubakar ce gaskiyarka, gaskiyarka, gaskiyarka. Ce yanzu dai kawo hannu in maka mubaya'a, ba za mu raba al'umma annabi ba, za mu tafi tare, ba za mu raba al'umma annabi ba, kawo hannu maka mubaya'a. Yace to in ka yarda ina so ai wannan abu a masallaci ba gidanka ba, in dai ka yarda, in ka yarda ka je duk abin da ka faɗa nan ka faɗa a masallaci, kai mubayan a masallaci in ka yarda, ba a gidanka ba. Sai ce na yarda. Aka zo a masallaci sai na Ali yayi mubaya, aka haɗa al'umma gaba ɗaya.
Allahu akbar.
To ana nan, ana nan, makiya addini ba su mance da wannan ba. Sai lokacin da sai na Abubakar ya shekara 2 da wata 3 ya rasu, aka zaɓi sai na Umar. Da ya zo tafiya ya rubuta ya khalifantar da Sayyidina Umaru. Sai masu haɗa faɗa suka je suka samu Aliyu suka ce, ka san abin da mutumin nan yayi? Ka ji wai ya hango zai mutu, maimakon ya bari a yi zaɓen ya mutu, wai ya ce ya rubuta ya bai wa Umaru, ka ji abin da yayi? Yace ai haka ne, wallahi akwai wani wau da na kiyaye, wau ɗin nan ba za ta daina aiki ba. Kullum nakan ji annabi ya ce jitu ana wa Abubakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Kullum annabi zai kan yi magana ce ni da Abubakar da Umaru, ni da Abubakar da, lalle wau ɗin nan ba za ta daina aikin nan hada daga Abubakar, daga annabi sai Abubakar sai Umaru ba. Shikenan aka kashe wannan wuta. To aka zabi Sayyidina Usmanu bayan Umaru ya shekara 10 da wata 6 da kwana 13, makiya sun kashe shi a masallaci. Sannan aka zaɓi Sayyidina Usman. Da ya zo mutuwa aka ce masa to kar ka bar mu haka, ka nuna mana wanda zai gaje ka. Ce a'a, ni ba zan yi irin na Abubakar ba, ga mutum shida duk wanda kuka zaɓa zai. Aka zaɓi Sayyidina Usmanu. To zamanin Sayyidina Usmanu da yayi nisa, makiyan nan sai suka tashi da ƙarfi suka ce lalle ne a nema Aliyu haƙƙinsa, a nema Aliyu haƙƙinsa. To nan ne aka samu Shi'a. To duk wanda yake masoyin Aliyu ne ya tashi tsaye nema masa haƙƙinsa. To shikenan sai a rubuta a ce Abubakar ya ridda, a'udhu billahi, Umaru ya ridda, sahabbai duk wanda ba su zabi Aliyu ba sun ridda, sun cuci Fadima. Annabi ya ce duk wanda ya cuci Fadima ya cuce shi, duk wanda ya cuce shi ya cuci Allah. To kaza ka, shikenan sai aka samu ɓangare guda suka zama shi, a'udhu billahi. To ana cikin wannan hali da sai na Usman ya rasu, ‘yan tawaye suka kashe shi ma a gidansa, sai ya kirawo mubaya'a, dama ba wani abokin zaɓe, sai aka zaɓe shi. Da aka zaɓe shi sai gwamnan Sham Mu'awiya ya ce ni ba zan maka mubaya'a ba sai ka kama waɗanda suka kashe Usmanu ka hakurta su tukuna. Ya ce to in baka yi mubaya'a ba, yaushe na samu tsayawa cikin gwamnati balle in tsaye da shari'a, balle in yi bincike? Ni ko ban yarda ba. Sai aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa, da ƙarshe sai jama'a musulmi suka ce to yanzu wannan abu ba shi da kyau, kai kana ijtihadi ne, kai Aliyu ijtihadin ka daidai ne, ka samu lada biyu, kai ma Muawiya kana ijtihadi ne, amma ijtihadin ka kuskure ne, ka samu lada ɗaya. Amma yanzu abin da jama'a musulmi muke so, Aliyu ka ce ka sauka, ka kawo wakilinka, kai ma Muawiya ka ce ka sauka, ka kawo wakilinka, su yi shawara, duk abin da suka tabbatar mu musulmi mun yarda. Sai a kirawo Aliyu ya miƙo Abu Musa al-Ash'ari, sannan shi Muawiya ya miƙo Amr ibn al-As, suka taru suka yi shawara. To cikin shawara sai aka yi wani abu wanda yake bai kamata ba.
Allahu akbar.
Domin shi Amr ibn al-As abin da ya faɗa din bai daidai ko da yake mai gidanmu ne, sahabi ne. To haka dai abun bai daɗi ba. To da bai daɗi ba sai abun ya tarwatse. Da ya tarwatse sai jama'an Aliyu suka ce inil hukmu illa lillah, Mutumin da Allah ya naɗa ka kai ne khalifa, sannan ka ce ka tuɓe kanka, ka yadda mutane su yi ma shari'a. Don Allah jama'a, wanda ya ƙi shari'an Allah ya ce mutane su yi ma shari'a, menene shi? Suka ce wai kafiri ne. A'a, aka samu khawarij. Kaga an samu ɓangare biyu kenan daga cikin wanda suka fita daga Ahlus Sunna, ga Shi'a ga khawarij. Sannan daga baya ana ci gaba, sai aka samu waɗansu kuma a tambaye su, ni dai ba zan iya cewa Abubakar kafiri kaman yadda Shi'a suka, gulatu Shi'a suka faɗa ba, haka Umaru, haka Usmanu, haka waɗannan, amma ni na tabbata ba mutanen kirki ba ne.
Allahu akbar.
Muawiya ba duk dai ba mutanen kirki ba ne, kowa ka ambata ba mutanen kirki ba ne, saboda haka sun warware alkawari bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ni ba zan ce kafirai ba. Aka ce to an samu Mu'tazilawa. To daga nan aka yi ta samun kashi kashi, sai suka zama kashi bakwai. Kashi bakwai ɗin sai ya aifi dukkan rasu, wani ya kasu, yanzu Shi'a kashin su 23 ne, Khawarij sai da suka kai kashi wajen 18, sannan aka samu Mu'tazilawan suka kasu kashi wajen kusan haka, kusan 20 ɗin, sannan aka samu Murji'awa, kowanne da abin da yake dogara da shi ya kafirta ɗan uwansa. Mu Ahlus Sunnati ne, babu kafirta juna. Ba a taɓa samun Malikiya ta kafirta Malikiya ko ta kafirta Shafi'iya ko Hanafiya ko Hanbaliya ba. Ba ɗabi'ar Ahlus Sunna ba ne. Kafirta juna ɗabi'an ahlul bid'ah ne. Sai su kafirta juna sai su rabu, su kafirta juna su rabu, wannan su ce wannan kafirai su rabu, shi yasa suka su kashi kashi. Yanzu dai in ka duba littafin Shahrastani ɗin nan, to zai nuna maka su dukkan su har 73 ɗin gaba ɗaya. Zai fitar maka da su, ya fitar na Ahlus Sunnatin guda ɗaya, 72 na ahlul bidai, kowanne da abin da ya bata su ya faɗa maka. Littafin Shahrastani, Al-Milal wan Nihal sunan littafin. Duk wanda yake nema ya duba zai ga kowa ya ɗauki hanyarsa. A ciki akwai masu ba da dariya, Murji'awa kenan. Su ko suka ce musulmi abin da ya ga dama ba zai shiga wuta ba. Ai duk ayar Qur'ani in ka ji maganan wuta zaka ji kafaru wa kazzabu. To mu ba kafirai ba ne, yaushe Allah zai samu wuta? Kowa ya abin da ya ga dama. Yadda kafiri duk alherin da ya aikata ba zai shiga aljanna ba, haka musulmi shi ma duk sharrin da ya aikata ba zai shiga wuta ba. Aka kira su Murji'awa. To ko waɗanne da abin da Mu'tazilawa suka ce Allah ba azzalimi ba ne, in kai mummunan aiki kai kai abunka, in kai kyakkyawa kai kai abunka, Allah ya yi ka da Kadariya da Jabariya, ga sunan dai 72. In ka duba littafin Shahrastani zaka same su. Amma alhamdulillahi mu malamanmu duk ba sa cikin waɗancan littafin, suna cikin littafin Ahlus Sunna. Shehu Tijjani akwai tarjamarsa cikin Ahlus Sunna, a cikin Dibaj, a cikin littafin littattafan Malikiya. Haka Sidi Abdulkadir yana rubuce a cikin littattafan Ahlus Sunna, Hanbaliya da Shafi'iyya. Alhamdulillah komai a rubuce ke, wanda bai san ilimi bai san tarihi ba, in zai magana shine zai wahala.
Hakika.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Kada ku zama kamar Yahuda Nasara wanda suka rarraba suka bambanta min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan ku hujjoji a bayyane sun bayyana musu a fili. Ulaka lahum azabun azim, wayannan mutane Allah ya aje musu wata azaba mai girma. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Bismillah.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
نعم.
Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, azabun azimun ɗin nan zai same su wata rana. Wata rana ce ranar tashin kiyama. Yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh, ranan da fiskoki na miyagun mutane za su yi baki, fiskoki na mutanen kirki za su yi fari. Wujuhun yawma idhin musfira bahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara.
Allahu akbar.
Fiskokin iri biyu ne. To a rannan ne azaba mai girman za ta same su. Yawma tabyaddu wujuhun wa yawma tabyaddu wujuhun yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh. Fa amma allazina swaddat wujuhum, waɗanda fiskokinsu suka yi baki sakamakon bakin fiskokin, a kafartum ba da imanikum, Kun kafirta ne bayan da can ku musulmi ne. Wannan fassarar malamai ya kasu kashi uku akan wannan.
Na'am.
Suka ce kowane kafiri ma ai fiskarsa za ta yi baki, tunda aka ce ulaika humul kafaratul fajara. To menene amfanin cewa sun kafirta bayan sun zama muminai? Aka ce a yau ma lastu bi rabbikum, ai sun ce bale. Tun alamu zarri da Allah ya kira mu gaba ɗaya, kun yadda ni ne ubangijin ku, mun ce mun yadda, mun yi na suka kafirce, kaga sun kafirta kenan bayan wancan tsohon imani.
Na'am.
Koko Yahudu da Nasara su muminai ne kamun Annabi Isa ya zo, daga Annabi Isa ya zo suka kafirce masa, sun zama kafirai. Kamar Nasara su muminai ne kamun Annabi Muhammadu ya zo, da Annabi Muhammadu ya zo shikenan sun zama kafirai. Akafartum ba'da imanikum. Haka kuma gulatu din daga cikin waɗannan mutane ahlul bid'i, duk wanda bid'arsa ta fidda shi daga musulunci, to shikenan shi ma ya zama kamar haka. Akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun, sai ku ɗanɗani azaba saboda kafircin ku da kuke yi. Sai yanzu abin da muke ciki na zamanin nan, menene amfanin sa? Musulmi su yi ta faɗa, su raba masallaci, kana kiran ɗan uwanka musulmi kafiri. Ɗan uwanka ne, maimakon kai alfahari ɗan uwanka, amma kana tura shi wajen kafirai, kana tara wa kafirai jama'a da yawa. Kar ku bi wani kafiri sallah, kar ku bi wani sallah kafiri. Alhamdulillah, an yi shi a ƙasar nan kuma an gane bai yi nasara ba, don ba gaskiya ba ne.
Haka yake.
Babu wani mutumin Najeriya wanda ya yarda da wannan abu, sai dai wanda abu ya zai masa dole. Babu basaraken Najeriya wanda bai yarda da musulunci mu, babu shi. Ba ɗan siyasar Najeriya wanda bai yarda da musulunci mu, babu shi. Babu wata gwamnatin da aka yi a Najeriya wanda ba ta kiran musulmi. Cikin ƙasar nan mu musulmi ne, malaman musulunci ake kiran mu, kuma haka ne, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Da yake zamani ya kawo haka, manya sun tafi. Ƙasar waje ana neman mu akan harkar musulunci, akan mu malamai ne na musulunci, har Saudiya din. To ka san wannan abu ya zama ƙarya kenan. To tunda ya zama ƙarya, don Allah a watsar mana. Idan wani babban mutum ya yi kuskure, ba wanda ya wuce ya kuskure ko? Sai annabawa kaɗai. In wani babban mutum ya yi kuskure, ya ɗora kan kuskurensa, sai kai ta bin kuskuren bayan ka gane? Me yasa ba za ka bari ba, tunda ba shine Allahnka ba, ba shine annabinka ba? In ka je lahira an tambaye ka kabari, ko ka faɗi sunansa ba za a barka ba. Sai ce ba ruwanmu da sunan wani, abin da muka ce Allah annabi, wa ya ce kai wannan? To saboda haka duk mutanen da waɗansu mutane suka ɗora su kan kuskure, su sun gane kuskure ne, wallahi su jefar. Wallahi duk mutumin da ya kulle a zuciyarsa mu musulmin nan kafirai ne, zai sha wahala a kabari.
Hakika.
In an sa maka tambayoyi, kafirai ne, eh, waɗanne irin kafirai? Ahlul kitabi ko majusawa, mushrikai? Ko ka ce mu Yahudawa ne, ba mu Yahudawa ba ne. Ko ka ce mission ne, mu ba mission ba ne. Ko ka ce mushrikai ne, ba mu da dodo. To ya za ka yi? Sai ce to meye dodon su? Ya sunan dodon su? Kaga duk ya zama ƙarya. To sai mutum ya sha wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qala akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma.
Na'am.
Duk musulmin da ya ce musulmi kafiri, take ɗayan su ya zama kafiri. To Allah muna kiran jama'an musulmi a jefar da duk abubuwan da za su raba kanmu, mu komo mu haɗe. In wani mu ya yi kuskure, an gane kuskurensa, a jefar da wurin kuskuren nan, mu komo mu haɗe, mu shiga masallacin junan mu kaman da, mu yi sallah. Don Allah.
Adalci.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya karɓa mana addini.
Amin.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana imani mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya ɗaukaka musulunci. Allah ya taimake mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu duniya da na lahira. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya karɓi addu'o'in da muke wa waɗanda muke musu addu'a, wanda suke neman addu'o'in mu da wanda muke musu addu'a, Allah ya biya bukatun mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu taimakon mu Allah ya taimake su, masu tsaya mana Allah ya tsaya musu. Allah ya jiƙa musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.